Tofa, assalamu alaikum, labari da dumi-dume shi, kuna ina 'yan Nijar? Ana shirin yafe wa tsofin azzaluman da suka cuci ƙasar Nijar, irin su Muhammadu Isufu, Hassoumi Massaoudou, Bazoum, Mamman Usman da kuma su Salihu Jibbo, ba dan komai ba saboda a ga ƙasar Nijar ta ci gaba. Shin wai hukumar CNSP ta zo ne ta gyara ƙasa ko kuma ta zo ne a yi ta surutu da kuma kame-kame? Wannan al'amari shine za mu tattauna a yau. Kar ku manta dai mai magana Al'amin Ali ɗan talaka ikon Allah, amanan Baba Cani. Ku zo mu tattauna, 'yan Nijar. Assalamu alaikum. Kafin mu shiga cikin labaranmu, ga wasu kanan labarai da muke da su. A kwanakin baya, shugaban ƙasar Ghana wanda ake ce ma John Dramani Mahama ya zo a ƙasar Nijar, inda ya kawo wata ziyara ta ban girma zuwa ga shugaban ƙasar Nijar General de Brigade Abdurrahman Tchiani, inda ya samu tarba ta musamman kuma suka keɓe suka tattauna game da wasu abubuwa. Bayan ƙarshen wannan firar tasu, John Dramani Mahama, shugaban ƙasar Ghana, ya gayyaci shugaban ƙasar Nijar domin ya zo a tashi ƙasa ya kamai ziyara. Akwai mutane da dama 'yan Nijar waɗanda suke ta rubuce-rubuce irin su Facebook da sauransu, suna nuna cewa ba sa goyon bayan wannan shugaban ƙasar nasu ya fita ya je ziyara a wata ƙasa, sakamakon cewa mi yana cikin hatar, saboda akwai makiya ta ko'ina, saboda kar a je a kulla mishi wata manakisa. A ƙarƙashin wannan za ku ji labarin cewa tsoffin shugabannin nan ƙasar Benin za su sake dawowa a ƙasar Nijar domin tattauna a ga hanyar da za a samu domin a ga cewa an buɗe wannan iyaka ta tsakanin Nijar da kuma ƙasar Benin. Wannan iyaka yau ta karbiyan tana rufe kusan shekara 2 tun lokacin da aka juyin mulki a ƙasar Nijar, sakamakon waɗannan hukumomi na ƙasar Nijar suna zargin ƙasar Benin da ƙoƙarin cin amanar ƙasar Nijar, shi yasa suka rufe. Waɗannan tsoffin shugabannin nan ƙasar Benin su ne su Soglo da kuma wani mai suna Bone ko Bone ne yake da suna dai Anniya Kura Tabita. A ƙarƙashin wannan za ku ji labarin cewa ƙasar Nijar ta ƙudiri aniyar gina wani kamfani na wutar lantarki a cikin yankin Tawa, wanda wannan kamfani idan aka samu aka gina shi zai ba da ƙarfin megawatt na wuta 5,200, wanda yadda aka kiyasta cewa wannan wutar lantarki idan aka yi shi zai ba illahirin dukkanin faɗin Nijar wuta, har ma a saida ma makwabta. Kuma wannan wutar lantarki da ake so a same ta ba da komai ne za a samu ta ba sai da gawayi wanda Allah ya bamu arzikin shi a cikin ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar tana da arziki da yawa mai yawa, har da cikin kuma waɗannan arziki ma akwai kuma arziki na gawai. Da haka muna wa ƙasar mu Nijar fatan nasara a kowane lokaci. Allah ya ƙara faɗaɗa wannan ƙasa tamu da arziki kuma mai yawa mai albarka. Allah ya ƙara sa wa shugabannin mu so da ƙauna da tausayin talakawan Nijar domin ganin cewa an sama musu aikin yi kuma an sauƙaƙa muna rayuwa. Wannan wutar lantarki idan aka samu aka yi ta, za ku ga an samu kamfanoni da dama na ƙasashen waje waɗanda za su zo a cikin ƙasar Nijar su gina waɗannan kamfanoni, kuma 'yan Nijar da yawa da muke a waje za mu iya mu dawo a cikin ƙasar mu mu ci gaba da ayyuka, saboda ga kamfanoni nan an samu kamar yadda muke ganin su a sauran ƙasashe. Fa babban magana, za ku ji cewa kwamitin da ya jagoranci taro na ƙasa na musamman na ganin cewa an saita Nijar saman wata alƙibla guda wacce Nijar za ta cin gashin kanta, kuma Nijar ta yi aiki da kanta, ta ci wannan arziki nata, 'yan ƙasar Nijar su mori wannan arzikin nata. To wannan kwamiti ya gama duk abin da yake yi, ya tattaro takardun shi ya kawo a gaban hukuma, hukumar ceton ƙasa, hukumar CNSP. A wannan lokacin wannan taron da aka kama shugaban ƙasar Nijar General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya wasu bayani da yadda ki kunnen 'yan Nijar, inda mutane da dama sun fito a sama rezo suna tofa albarkacin bakin su. A cikin bayanin da ya faɗa ya ce ƙasa ba ta ci gaba in babu yahuwa, ya kamata 'yan Nijar mu ringa mantuwa kuma mu ringa yahuwa. Shugaban ƙasa ya ƙara da cewa muddin ƙasa tana buƙatar ci gaba, to ya zama dole wannan ƙasa ta kasance ƙasa ce mai yafuwa da kuma mantuwa da abubuwan da suke wucewa. To a ƙarƙashin wannan ne 'yan ƙasar Nijar da dama suka fito suna tofa albarkacin bakin su, inda suke nuni da cewa wannan yafuwan ba yau ne ba, ba jiya ba ne ba aka fara yin ta a cikin ƙasar Nijar. Tun juyin mulki na farko da aka fara yi a ƙasar Nijar, shugaban ƙasa na farko Diori Hamani da aka fara mai juyin mulki, akan yi yafuwa, ake yi ana yafuwa, amma dai waɗannan mutanen dai ne da ake yafe ma su ne suke zauwa suna abin da suka ga dama. A fara kawo mana ta'addanci da Boko Haramun da kashe-kashe, waɗannan mutanen su suka kirkiro shi suka kawo, kuma ana zauwa ana magana cewa a yafuwa, inda wasu ma suke magana cewa idan aka ce za a yi wannan yafuwa da General Tchiani yake magana cewa a yi ta, kenan har ire-iren su Bazoum ma za a iya a yafe mai kuma a dawo da shi bisa kujerar mulkin shi. Kenan kun ga wannan al'amari zai matuƙar wuya ya samu. To wannan magana dai tana nan tana ta yawo a cikin kunnuwan 'yan Nijar, amma babban abin tambaya a nan shine kamar haka: jama'a, wannan takardun da aka zo aka kawo General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shin waɗannan takardu za su cire mana watan batsa da ake koya ma kannan mu a makarantar école ko ba za a cire ba? Shin waɗannan takardu za su saita Nijar ta koma ƙasa ce ba laïque ba, ƙasa ce ta musulmai, kamar yadda ake cewa al'umman Nijar kashi 99 cikin 100?
Musulmai ne, hadda ma bulbulbul sau tara musulmai ne. Ƙasar Nijar za ta kasancewa ƙasa ce ta musulmai ko kuma yaya? Sannan kuma za a cirewa yare na Faransanci a saman shine babban yare na ƙasar Nijar ko kuma ya? Wannan ayat tambaya ita ce take nan tana yawo a cikin kunnuwan 'yan Nijar bayan maganar yafuwa. Sannan magana na ƙarshe, shin wai idan aka ce za a yafiya, ku 'yan Nijar za ku yafe ma irin su wanga da kuma su wanga, har ma wanga a ce a dawo da shi a saman kujerar mulki? Ku rubuta mana ra'ayinku a cikin comment section. Mai magana Al'amin Ali dan talaka, iko Allah, amanan Baba Cani. Vive le Niger!